Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, to barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan ɗauki muhimman batutuwa, mu ɗauko muhimman mutane su yi sharhi, su yi fashin baki akan maudu'in da muke tattaunawa akan shi. Shiri ne da kan yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata, da hasashe akan damben da za a yi gaba. A kazalika shiri ne da kan yi maraba da ra'ayoyinku da kuma tambayoyi da ƙalubale da kuma suka, duka muna maraba da su a cikin wannan shiri.
Wannan gaskiya ne.
Kamar kowane lokaci ina tare da matashin mai sharhi akan harkar dambe, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, ne maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma yana ma kowa fatan alkhairi da kuma na fata kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu da masu tallafa ma shi wannan shiri don ganin cewa wannan shiri ya ɗaure, musamman Alhaji
Na fi Dogon Dila Gusau.
Dila na Gusau. Akwai Ali Mai Zinare, kai suna da yawa fa.
Alhaji Ali Mai Zinari. Alhaji Baba na Kaduna ke Amadon Gari mai mota.
Mai mota.
Shamsu Gwammaja.
Eh. To,
Sa'idu Mai Dogari. Da ma dai yawan da duba mu haɗu su Muktar Zakari shi ma.
Wallahi suna da yawa.
Muktar Katsina something.
To duka dai suna da yawa, Shamsu.
Muktar Abdullahi, na'am.
Eh, abubuwan da yawa suke. To, Shamsu, mun daddale da waccan magana ta damben Alasan da aka same shi.
Ina gaskiya ne.
A yanzu za mu buɗe sabon feji kenan. Ina za mu fara? Ka yi hasashe a kan damben Kano. Ali Kanan Bello da shi da Garkuwar Cindo. Hasashenka ya zo daidai?
To, hasashe na zo daidai, bai zo daidai ba.
Ta.
Ko kuma in ce hasashe na zo daidai. Amma wani ya lalata lamarin.
Asha.
Wanda daidai gwargwado ni na san idan dama idan ba haka ya faru ba, to ina kyauta zaton cewa lalle lalle abin da nake tunani haka za a yi. To kuma sai ga shi ka san kana taka Allah yana tasa ne. Allah ya riga ya tsara kai, sai dai kai hasashe ne, abinda duk ya zo ya iya yiwa daidai da ya yi ba daidai ba.
Eh, in Wannan gaskiya ne.
To amma ne gaskiya wata babban matsala tana faruwa yanzu wadda har inda aka fito na yi ta magana a kanta. Wanda shi kan shi ɗan Liti shi ma ya magana a kanta, kuma da ɗan Liti zai magana a kanta ɗin, gaskiya bisa gaskiya ya yi magana ne tsakanin shi da Allah. Shi ɗan Liti ya wannan magana. Ya yi magana ne tsakanin shi da Allah. Na cewa a daga cikin masu hura wasa, ko in ce alƙalan wasa, akwai masu sa ra'ayinsu ciki. To tun da ya faɗi haka, duk da bai kama sunan kowa ba a lokacin, wanda kuma haka ɗin daidai ne, saboda ba wuri ne wanda zaka ci zarafin kowa ba. To ni ma magana ta kaga da yayin maganar magana ta ta ƙara fitowa, saboda ka sanar da ina wannan magana. To ko je dai haka abin da ya faru kenan. Ban ji daɗi ba gaskiya. Yau ko da yaushe idan muna sharhi nan, abin da yanka ya kalubalantar Shamsu Shagon Niga da shi shine bangaranci. Shamsu Shagon Niga ɗan jarida ne, bai kamata yana sa bangaranci ba, wallahi bai kamata ba. Tabbas tabbas bai kamata ba. Kuma ni ban taɓa cewa ya kamata ba gaskiya. Bai kamata a ce ina magana yana sa bangaranci ba.
Gaskiya.
Amma abin da fi da wurin nan kai shine alƙalin wasa shi ne nashi na sa bangaranci cikin lamari da ra'ayi. Wanda shi idan aka
Kana ta magana dunkule, Shamsu.
Ka saurare ni zan kai ne.
Ina so
Idan aka ɗauko ka aka ce hura wasa A matsayin ka na alƙalin wasa, abin da ake magana shine kai adalci.
a matsayin ka na alƙali. Ka yi adalci, wannan haka.
Ba wai wane ya fi bani kuɗi, wane bai bani kuɗi ba. Ba wai na fi kusanci da wane ba bisa da wane. Ba wai na taɓa yin dambe ba, kamar nishan Shagon Niga misali, sai in ce a ɓangaren da nake ko ba daidai ba, dole dole sai na tankwara an zo daidai.
Gaskiya ne.
To amma dambe na jiya wanda ka tambaye ni na Ali Kanan Bello da Garkuwar Cindo, wanda kamar marabayin ya kwanan baya kaɗan na yi magana a ranar Alasan da shi da dogon bahagon dogon ɗalla da geza. To sai gashi har yanzu dai kaga a lokacin babu wata magana ta zo. Da yanzu still an yi da Bahagon Zayyano Da kuma Junior Ramadan, inda dai a shi dai Junior Ramadan din
Yawa, kana ba da misalin da abin da ya faru.
haka Tsakanin Bahagon Zayyanu da Junior Ramadan, inda Junior Ramadan ya bige shi, wanda har yau dai ka sa a lokacin na ƙalubale, yayin da shi kuma Ɗan Liti a tattauna da aka yi da shi ne ya tabbatar da magana still ɗaya, cewa lalle lalle in don hurawa kai tsaye a hura ba a jawab, amma shi yana da al'adar da akwai magana da idan ya ma alƙalin wasa kai tsaye ya raba wasa.
zai Tunda ya zai raba ƙwarai.
To Duk da dai ba hujjar Ɗan Liti kamar yadda ba da ba hujja bace ba. Ba hujja bace ba wannan. Saboda me? Saboda shi alƙalin wasa abin da an ka ce ya hura, idan aka ya hura, idan kai kama alƙalin wasa ka hura, ka yi ma shi alƙalin wasa magana cewa ya hura, bai kai ga ya hura ba, abu ya faru, sai ka ce tunda da wani ya riga magana. To mutane ne ke cikin wuri, ba dabbobi ba. To kaga wayannan misalai biyu zan baka. To sai gashi an zo an yi na jiya shi ma har kadan Bello yana son ya riko garkocin do zai bige Femi, ya zo yin tafiyarin, wanda kuma ni har yau ban san dalili ne shi ba, wanda Femi ba wannan ba karo na farko ne da yake irin wannan abubuwan. Ba ina magana akan Jamus, Gurmaɗa ba ko Kudu. Wannan mutum ya cire wannan abun gaba ɗaya ya aje shi gefe. Ya cire shi gaba ɗaya ya aje shi gefe. Idan aka ce za a zo a magana adalci ne, kafin ma mu zo nan na gaya ma Shamsu Shagon ga abin da nake bai kamata ba, kamar yadda mutane ke ta nuna min ko da yaushe na nuna bangaranci. Na yarda da kan kuskure.
Shin wai menene specifically Femi ya yi ga wannan dambe?
Don me zan riko mutum zan bige shi, kamar misali Garkuwar Cindo, kai Femi ka shiga kana da aka yi
Ba ganin kamar sun sarke da kokowa ne wanda ya sa ya raba su?
Zai ba magana ƙofar da suka sarke da ita. Gaskiya shi dai wani ra'ayi nashi ne can daban. Ba wata kokuwa da aka sarke da ita wanda za a ce a raba, saboda duk wanda mai kallon dambe Ala Kanan Bello da Junior Ramadan, wannan abin ba komi ne ba.
Gaskiya ne.
Ba komi ne ba. Iyaka da shi da Femi yana da ra'ayin. Sannan babban abin da ke faruwa shine akwai wani haɗin kai wanda idan da a ce an same shi, da wa'annan abubuwan ba za su faru ba.
Wani haɗin kai ne yake magana?
Ƙungiyoyin dambe a ce yau sun zo sun haɗe wuri ɗaya, sun haɗu a kan magana guda. Na aje ra'ayina, ka aje ra'ayinka, mu zo mu daure, mu cije, mu je akan abu ɗaya ɗin nan, mu tsara dokoki da hukunce-hukunce wayanda lalle lalle duk wanda ya karya ga hukuncin shi, babu Jamus, babu Gurmaɗa, babu magana Kudu, duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi.
Gaskiya ne.
Wannan abin ta hanyar ɗaya ɗin nan na gaya ma ta nan kawai zai iya samuwa idan aka ce yau an zo su manya, ko in ce shugabanni, sun haɗa kansu, an je sun tsaya maɗaurin ki ɗaya.
Haka ne.
Ko da ban ce kaf kowa dole dole sai an zo ba, amma the majority carry the vote. Idan aka ce yau shugabannin ƙungiyoyi waɗanda suke iya zaunawa su zartar da hukunci, a ce suna mutum 20, sai a ce to an sa mutum 15 waɗanda lalle lalle sun je akan magana ɗaya, cewa a cire son rai, mu zo mu zauna mu gina wannan abin, al'adar mu ce, kana sha'awa, ina sha'awa, mutanen da ke zuwa suna kallo suna sha'awa, wani ya ɗauki wannan sana'a matsayin sana'a ce wadda shi ke riƙe kan shi, wani yana ci ƙarƙashin shi, wato 'yan dambe kenan, ba sata suka yi ba, ba maita suka yi ba, ba caca ba, halali suka zo nema. To idan da a ce za a samu wannan haɗin kan, da babu yadda za a yi wani ya zo ya nuna ra'ayi kawai kai tsaye abu wanda babu hujja. Ba zan faɗi gari ba, amma dai mai kai Sokoto ma an yi, kana ji, ƙananan yara ne guda biyu, an dan sa musu damben gasa, sun zo suna dambe. Yaro ƙarami bai san ma mai damben gasa ba. Idan an zo an taka dambe, za a yi damben nan, an alƙalin wasa ya hura misali, kafin a taka na ɗan tsaya, na ɗan ɗibi ƙasa, na ɗan shafa ma hannu ina haka. Kawai sai ka ce wai an ba wancan kisa, wai na yi kaza. Ƙananan yara ne. Sai shi mai gidan damben Ahmad Muhammad Tambuwal sai ya zo ya ce wannan ba magana ce ba, yaran nan abin da ke magana su zo su yi damben su da suka yi kaza. Abin da ya kamata ka gaya musu shine, idan yau ka dai da shi da wanda ke wasar, daga yau idan wani ya sake haka to za a ba da kisa. Sai ka je ya ce ka ɗauki speaker cewa ga ka'ida ta damben gasa, idan ana damben gasa, idan kaza ya faru ga yadda ake da haka, kan wanda ya sake kwatanta kaza. A lokacin inda a ce shi Tambuwal ya ƙyale, Da ya riga ya ba da wannan kisan, saboda ni saboda shi ke mai daɗi ne, shi ya fi buƙatar da ya haka ɗin.
Gaskiya ne.
To amma shi mai gidan damben sai zo ya adalci na cewa su fa yaran nan ba su san da wannan dokar ba.
Ba su sani ba.
Tunda ba su sani ba, to yanzu kowa ya sani kuma, amma har a ƙara gasar nan, tunda ba a faro da ita ba, ba za a saka ta ba. Yaran nan duk wanda aka samu wannan gasar, babu wanda ya san, mutum ɗaya wanda za ka iya cewa gashi ya san da wannan ƙa'idar. Sai ce sai an sake wannan damben. Aka zo aka sake. To kaga wannan wasu, amma ne to ga mai gidan dambe haka ake buƙata. To ina ga a ce yau ƙungiyar haɗe take, ka san da kayi kaza, wane da wane da wane kansu haɗe yake, kuma akan magana ɗaya ake. To lalle lalle babu yadda za a yi wani ya zo, ko referee ne ko ɗan media ko dai mara wani ɓangare, wanda in ya nuna kuskure kaza cewa ga hukuncin shi. Sannan kuma ɗan kallo, coach, duk ihun da ake gani da wata jayayya, coach yana da hurumi. Akwai inda coach ba hurumin ka ba ne ba wallahi. Akwai lokacin da ba hurumin ka ne ba, kai baka isa ka ce zaka sa bakin ka ga wata magana ba, kai coach.
Shamsu, tunda muna kayan mu koma Kano, tunda ka ɗauko wannan magana, ai tana da muhimmanci sosai. Bari in tuna maka da mu ɗan yi magana kan wani abu da nake gani yana faruwa ga dambe. Sakwara, lokacin da Shagon Jango ya rutso shi, sai ya buge shi, bugu ya kama shi. Sai bugu ya kama Sakwara, sai Sakwara ya hannu, kuma Shagon Jango ya ƙyale, har ya Shagon Jango ya complain cewa bai kamata muna wasa da shi ba sai na buge shi.
Sai ya daga mai hannu.
Duka ya kama shi ya ɗan rinka ɗaga mai hannu. In ni bugai kuma a ce na ci amana.
Sosai.
Ko na yi laifi, ana iya cewa ma za a ɗauki hukunci kaina.
Sosai.
Ga ka'idar dambe, ya kamata in an ka bugi mutum, duka ya kama shi, sannan wai lokacin zai yi hannu?
A To ta da a zan ta a to ta da a kisa? Dukkan bugan duka ya kama ni, ja kama ni haka zama. To maganar kisa ta kare.
Babu kisa.
Babu kisa. Jiya amma akwai bambanci. Jiya alhamdulillah, jiya ya faru. An yi wani dambe nan tsakanin wannan yaron dan Kwairo da Ai Kullum.
Aljanin Dan Kwairo, Shagon Dan Kwairo da shi da Goje.
Eh, Ai Kullum. Wanda tun cikin filin shi mai gidan dambe ya faɗi, kuma duniya da ma duk ta san da wannan a ka'idar dambe. To amma daga ɓangaren Gurma da na ga wasu sun zo suna wasu maganganu, wanda har na zo na samu wani yau na gan shi a Facebook yana ta ɗaga jijiyoyin waya, wai Ai Kullum ya yi ba daidai ba. Yanzu don Allah zan tambaye ka, ɗauki magana komi a zo ga ta adalci. Sakwara, Shagon Jango ya bige shi. Ka yi layi, na zo in ida ka kayan hannu, ka tsayar da ni. Aka zo aka dawo dambe, ka samu sa'a ta, ni kuma sai kawai ka bige ni na faɗi. Idan ba zuciyata tana kai nesa, wallahi ba zan yadda ba.
Gaskiya.
Ko kuma shi ya bigi wani, bai zai faɗuwa ya mai hannu. Kai ma idan ka zo ka bige shi, zai faɗo ya ma hannu. To ai wasan ma sai shekinan wasan ma dan ta lalace, ba kisa ake ba kenan.
Ba kisa ake ba.
Duk wani in dai har yau da ka an bige ka, duka ya kama ka, zaka mutum hannu kawai ya tsaya. Shi ba alƙalin wasa ba ne ba, shi dan wasan nan. Coach ba hurumin shi ne bai zo wannan magana. Is allowed idan aka ce an hura, idan aka ce ana dambe, ba alƙalin wasa ya hura ba, kai dan wasa kama dan wasa dan wanka hannu, ganin damar shi ne in ya buƙata
ya ƙyale ka, in bai ga ya ida ka.
ganin damar shi ne Ya ida ka.
To Shamsu, mu duba situation.
Wanda kila akwai abin da ya faru da Zayan Bahagon Zayanu kwanan baya, wasu suke ganin kamar cewa ai akwai wanda ma suka ce ma abin da ya bai kamata ba, da ya bigi Bahagon biyu yana layi saman iska, me yasa bai ida shi ba? Ra'ayin Bahagon Zayanu ne haka, amma in ya ida shi a lokacin, ba wanda ya sai ce ya kuskure, daidai yake.
Gaskiya ne.
Shine wannan magana ita ce.
Bari mu duba a wani situation. Duk da wannan tambayar zan yi ta ga Aminu Referee. Ku tare mu gobe insha Allah, muna sa ran za mu kawo muku cikakken tattaunawa da shi Aminu Referee, wanda aka ganin yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙalan wasa na dambe na Najeriya gaba ɗaya. Shamsu, Wani lokaci ne ko kuma yanayi ne an ka yadda mutum ya yi hannu a ƙyale shi?
Tabbas. Yawwa.
Ni ko mene ne?
Muna dambe da kai yanzu, muna nan muna ta amare da kai haka, can ko da zan duba, maybe hannu na ya fita, zan yi ma hannu, Aminu. In ka kuma ko nan ko referee ya tsayar, za a tsaya, amma in ba referee bai tsayar ba, ba hujja. Amma yau a ce an bige ka, kowa na kallon ka can, ba damben gasa ne ba. Duk mutane su yi bambanta, akwai dan bambanci tsakanin damben gasa da wanda ba na gasa ba.
An bige ka can, jini yana zuba da hanci da baki. Dole dole kai mutum hannu yanzu wannan kuma dole ya tsaya. Wannan ka'ida ce, haka take.
Gaskiya ne.
Dole dole ya tsaya. Yawwa. An bige ka, kowa yana ji yana gani, maybe tabbas ga hannunka ya samu kariya haka. Dan ban kasuwa ba dan mini na gasa ba irin kuma ko dan gasar akwai bambanci tsakanin damben kuɗi ba da wanda ba da kuɗi ba.
Gaskiya ne. Ko kuma kuna dambe da mutum, lokacin da bai buge ka ba, baka buge shi ba, lokacin aka hannu.
Lokacin ana hannu lokacin. Amma ba zai yi ni Ka buge ni.
kuna sarki Kun walwale, ya ja baya, ka ja baya, sai kai mai hannu.
Yawwa.
Kana son ka ɗan sha ruwa.
To amma yanzu na ɗauko hannu na kai ma duka fau.
Sai
Kawai sai ya zaburo zai rama, kawai sai ya mai haka, shi kuma ya ce tsaya. Ko kuma a ka bugan ka somar da ni, sai ya ce ma kawai ka tsaya.
To cikin tarihin da muka samu na Bahagon Dutsen Mari, ai ya buge Ibrahim Mai Buje, Ibrahim Mai Buje ya ji bugu ya kama shi kuma ya ni. Kuma an ka ce Bahagon Dutsen Mari ya tsaya. Kenan waɗanda kurakurai tun azalma akwai su.
Ada akwai su, amma ne
Kuma ya dawo sai ya kashe Bahago. Shi da ya bugi Bahago, an ka zo kawo ceto da yan ceton da komi, ya buge duka sun kawo. Kaga zaɓi ne ne.
Zaɓin Bahago ne a lokacin.
Yawwa.
Ko ya bige shi ko ya ƙyale shi, zaɓi ganin damar shi ne. wanda ka komi dama ka je kai mutum adalci.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya.
Wallahi tallahi billahi, Tambuwal yana kwatanta irin wannan ɓangaren. Jiya kai tsaye ana magana sai da ya hanci speaker. Ya ce bai yi laifi ba, ya maimaita wannan kalma yana faɗin cewa ai kullum bai yi laifi ba. Insha Allahu a lalace ya kai su biyar. Bature shi ma shugaban yana da gidan dambe.
Na Babura.
Na Babura, shi ma ya buɗe baki ya ce a yi kullum fa bai yi laifi ba.
Gaskiya.
Wannan na ji daɗin wannan abin. Gaskiya na ji daɗi.
Haka ne.
Sosai. Sai kuma na jinjina ma shi Bature gaskiya akan haka din. Saboda idan a ce wani ne lokacin Tambuwal ke magana shiru zai.
Gaskiya
To amma da ya ƙara daga maganar Tambuwal, me abin ya faru? Dole mutane za ta hika masu oke, ashe tabbas tabbas abin nan kenan, ashe haka yake. To amma still na ga wani yaro sannan irin wannan ba aikin kai coach ba ruwan da wannan ba. Babu ruwan coach da wannan, ba wai coach ba, balantana har ma wani dan wasa baya. Coach babu ruwan da wannan, ba ishin ka ne ba. Idan ya zo bayan buhu ne mutum ya turo ya bige shi ya fita fili, wannan ka bar shi da referee.
Eh, shi ma shi zai hukunta shi.
Amma coach kai kana iya ja ka ce an biyo dan wasan kare, amma wai a cikin fili ana abu na ma hannu ka bugan, ganin damar ka ne ya ƙyale ne ko ka bige ni, ka bige ni kawai sai coach ya taso wai yana mai da magana wai ba a daidai ba, har da wasu yan dambe su suna mai da magana. Ba haka yake ba, ba haka ake lamari na wasa ba. Mutane su sani komai yana da ka'ida. Sannan ni ina jan hankali ga mutane masu alƙalan wasa, ku iya tunawa cewa dai mafi yawan ku a ƙarƙashin wannan sana'a kuke ci kuke sha. Ya kamata a ce a rayuwa duk wani abu da za ka yi, in aka ce wannan hanyar neman ka ne, ka mutunta ta. An ce Shamsu Shagon Liga kana nuna ɓangaranci. Idan mutum ya kira ni ya gaya ma haka, zan ce don girman Allah kai hankuri, insha Allah zai yi ƙoƙari in gyara.
Mu duba abin da ya faru na biyu a Kano jiya, shine dawowar damben Ramadan Garba Ramadan. Wanda Ramadan Garba Ramadan ya ɗan ɗauki lokaci yana asibiti wurin jinya. A shekaran jiya an haɗa su da 'yar magidan ban dai ba a yi ba. So amma jiya kuma dambe ya sake haɗa shi da Ƙarfe na mutan Hadeja. Wanda Ƙarfe a farko yana da tarihi mai kyau kan Ramadan, yana da record mai kyau.
Sosai.
In kuma yana ga sai da ya ma Ramadan kisa biyu babu ne ma kafin Ramadan.
Lalle lalle yana da Ni lokacin ma ne yayi na san wanda ake ce ma Karhe ɗin.
Jiyo. Karhe na Hadeja ba.
Sai an ka ce Karhe har dariya nake.
So kwanakin nan Ƙarfe ya yi dambe da Dogon Bahagon Zayyanu. Ya dai dambe da ya an fara aza shi kan manyan nan kuma kamar kwalliya ta fara
Kuma yana iya yana hawa ya ji da sauƙi.
Shamsu, Ramadan ga wanda ya dawo daga asibiti shekaran jiya, ya kamata ya dambe nan da ƙarfe. Irin ƙarfe ne ko kuma aza shi kan ƙarfe ba a yi kuskure ba?
Ka san Ka san kwanan baya da waye ake magana? Eh, shi Ramadan ne. Da ya wasu kisa uku. Muna program da Zuga nake bayanin cewa ya kamata tun da ya bige wayancan ukun a dan samu dan gwabi gwabi guda a hada su don a ƙara tabbatar da dawowar shi.
Gaskiya ne.
To muna cin magana sai na ce a to ku tsaya. Amma ba irin su Dogon Dogo nake magana ba.
Gaskiya ne.
In ina magana ba irin su Dogon Dogo nake magana ba.
Ba irin Dogon Bahagon Zayanu.
Ba irin dogon kayan yanzu ka fahimci magana Idan yawwa, to sai na gyara magana ta a lokacin.
Eh, ba irin su Dogon sai
Ramadan a abin nan guda biyu ne. Dai ma da Ramadan ya dawo akwai wani al'ada farke da faruwa Kano har yanzu, kuma yana so mutane su ya fahimta. Idan a ɗaya an yi Ba laifi ne ba. Idan a ɗaya kuma an ba a yi ba, zai iya zama laifi, amma kuma an cimma nasara zan ce.
Gaskiya.
Na ɗaya shine idan yau ɗan wasa ya dawo, kai ko ɗan wasa ba injury ya je ya dawo ba, Kano daidai gwargwado ɗan liti na da wannan al'ada, yanzu nan ana fita training. To idan maybe da Ramadan ya dawo sai da ɗan yi training ne ko da na kwana 2 ne misali. Kila to zai iya cewa kila ya iya yi.
Kila shi ɗan liti ya ga cewa training ya fara shiga.
Training ɗin shi ya fahimci cewa eh lalle Ramadan zai iya ce ba matsala.
iya wasa sannan ya ɗora shi ya dawo.
Idan kuma bai yi training ba ya dawo, a ce bai yi training ba, yana dawowa ne ya zo wannan dandan. To babban abin da zan bai zan jinjina mai cewa kai namiji ya ƙoƙari gaskiya, amma dai ka haɗa shi da ƙarhi wanda aka san ku yana da sa'a kanka, an yi kuskure ba a yi ba.
Da to ai daga baya kai da sai da yawa ƙarhe kusan kisa biyar ba.
Saboda wanda Eh, sosai. Ah, wancan yana lafiya kalau, ina ma magana tashi yanzu Ramadan bai da lafiya ne.
Bai da lafiya.
Yanzu duk wanda ya san Ramadan ai ka san cewa Ramadan wanda ke buge su Bahagon Mai Takwasara misali, Ramadan wanda ke bugewa ne ya riƙa shi kace sa watan kuna za ko shi su Sha'aban na hadu hanyar shi ce.
Gaskiya ne.
Ka san cewa ba shine wanda za ka kalli dan shi yanzu ko kai ka sani.
Gaskiya ne.
To da haka kaga gaskiya zan ce ya ƙoƙari ne.
Amma ya ci bugu jefa.
Ya ci buguwa.
Ni ban yi tunanin Da ya hanka kai mai.
Ai, shi yasa ka ji na ce ba ai na jinjina. Wallahi na jinjina mai ai.
Tunda shi dan wasa ne mai wayo, ba kowane naushi za a ɗauko ma ya samu Amma jiya kuma ya sha kashi kamar da mai iri wallahi.
kuma wannan Ba wayo ba. bai cin duka sam. Bai cin duka.
Ramadan.
Da bai cin duka.
To jiya ya ci duka.
Jiya ya ci duka.
Iya duka ya ci duka.
Ya ci duka, shi yasa na gaya ma.
Ga wuya, ga kunne, ga goshi, babu inda ƙarfe bai
Sosai. Babu inda kai wannan da ƙyar na sha ce kawai.
Ta harka ƙarshe.
A kama shi an yayi. An kama shi an ya dai fita. Allah da ya da rayuwar shi ne, amma ba bai fita ba. Wallahi bai fita ba, an kama shi wallahi. Wannan dai Allah na zo ko wallahi ko karhe an ka kama na buguwa kana sai ya mulaki.
Wallahi sai karhe ya ji jiki gaskiya.
Ba balantana karhe ya kama dan adam yana bugu.
Wani ya shawara da ya kamata ka ba Ramadan a daidai wannan gaba ta harkar da.
A ni da zan ba shi ƙwarin gwiwa idan dai har yanzu dawowar da ya yi baya jin tsoron duka yadda yake da. To Ramadan a ƙananan shekarun shi bai yiwa in ce lokacin shi ya ƙare.
Gaskiya ne.
Zai iya dawowa ya ci gaba da damben shi, amma ba Ramadan ya koma Ramadan irin na da ba.
Me yasa duk damben da yayi tun da ya dawo da Bahago yake dambe? Baya dambe da
To ai kasa shi yasa lokacin nake gaya ma cewa nake cewa ya kamata a ɗauko wani a haɗa shi da shi wanda ke badani. Ai wannan na magana kenan, saboda ruwan da ya dambe da su ni kenan abin yana ma ɗaure min kai ne ai. Idan da Junior Ramadan aka ce mai yau yana dambe da Bahagwai, idan Junior Ramadan zai dambe da Bahago 10 ko 20, zan ce eh normal normal ne, ai normal normal. Amma shi Ramadan wanda ya dawo ko wanda kamar misali in ba irin su Zazu haka ba, ba kowa ke da irin kwarewa ga damben Bahago ba, wanda Bahago bai bashi matsala san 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 ba.
Gaskiya
To Ramadan ma kaga Bahago yana bige shi, Bahago mutum yana bige shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya ni na rasa me yasa, ko kuma in ce a kila shi a ran shi ne maybe yayi wani training ne yake je yana iya kama Bahagwai ne shi ya sanya.
Kuma kila hannun ne ake so ya bi har ya fara miƙewa kafin
Ayi yawa maybe amma still haka ya bige Bahago uku.
Eh, ya buge Cibere, ya buge Bagobirin Gurma da ya buge.
To ka gani. To kamata sai a samu wani.
Ko dan tablet ne abokin.
Yawa, a samu wani
Ba dan tablet ba.
Kamata a samu wani badami a ce mai zo ku yi.
Ya da dan gwada ga badami din kamar yadda an kai mai Sakkwato, kaga nan Sakkwato.
Tun in ba dan da ana kafa ba.
Salim sannan an ka dora shi da
A ba irin Salim nake magana ba gaskiya nan.
Irin su Dogon Sarka ake magana.
Eh, irin su Dogon kai haka a irin da Dogon Sarka ɗin. Da irin su bayan ce ma.
Autan Shagon Reza.
A kamar da irin su Autan Kudawa.
Su ya kamata a aza shi gare su yanzu.
Eh. Sosai, su Sha'aban. Amma shi abin da sa so Sha'aban ana iya zo ya zo ya riƙa fa, amma dai har su ana sa gaskiya ni.
A su ana sa.
Duk a sa so a sa su Sha'aban.
To, Shamsu, bari mu dawo jiya an yi gagarumin ajo na Shagon Kosilaye, wanda daidai gwargwado abubuwa da dama sun faru da shi wannan ajo, duk da wasu za mu taɓa su, wasu ba za mu shiga wannan ɓangaren ba.
Sosai gaskiya.
To bari mu taɓa abubuwan da an kai na alheri. Mutane sun nuna man Shagon Kosilaye kara jiya. Za mu shiga akan 'yan damben su wannan za mu yi wannan magana. 'Yan damben bari da shi ta ma za mu fara, shin 'yan damben kudu na Najeriya sun wa Shagon Kosilaye kara?
Ko kaɗan ba su yi mai kara ba. Yan damben kudawa ba su yi ma Shagon Kosila ya kara ba, ba su yi ma Shagon Kosila ya adalci ba, ba ku kyauta ma Shagon Kosila ya ba.
Ba kuwa Shagon Kosila ya halacci ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi tunani da cewa a jiya alal aƙalla cikin manyan 'yan damben kudu ko lalace sai na ga mutum biyar. Wallahi abin da na yi tunani kenan. Amma sai gashi ban ga wani bako mutum ɗaya ba ya shigo. Bayan haka wani kuma babban abin kunya, abin takaici, bayan Fesar Shagon Dogon Auta ma a kuɗin kuma babu wanda ya dambe. Wani irin abu ne wannan? Kudawa, ba ku kyauta ma Shagon Kosila ya ba.
Da nan da can.
Ko ina.
Ba su
Ina magana inda 'yan dambe kamin magana kenan.
Ɗan dambe ne ka nuhi.
Yawwa. Ba ku kyauta ma Shagon Kosila ya ba. Shagon Kosila daidai gwargwado akwai abubuwa da idan aka tashi aka ga Shagon Kosila yi, ina da shaida cewa yana zuwa. Saboda ba da jimawa ba, kamar na isa an yi ma Sarki Dan Isa wani biki nan Kano ne ko?
Da na Kano da Maraba ai duk ya je.
Babu wanda Shagon Kosila ya Wanda ke halacci ya kamata a mai halacci.
Duka ya je.
Ba ina magana akan shugabanni ba, akan 'yan dambe ne aka mun magana. Ba ku yi ma Shagon Kosila adalci ba, ba ku yi ma Shagon Kosila halacci ba. Wallahi in Shagon Kosila zai ji shawara ta, sai na ce ba ku da ya koma wani ɓangare. Ba kuma a Shagon Kosila adalci ba wallahi.
Irin ƙalubale da irin abubuwan da ya fuskanta, kuma Allah ya kawo shi kan wannan nasara.
Sosai. Sosai.
Ya kamata a ce 'yan damben nan sun taru.
Duk cikin 'yan damben da aka yi, har Alasan ka ɗauka gaba ɗaya gasan nan.
Sai da Uzuri ba, sai da ya dawo Alasan ya dawo ya yi attending.
Shagon Kosila kawai ke da kisa uku.
A yi kullum ya ce bai zuwa ko ina sun wa abokin su ajo.
Ko ina sai ya yi. Junior Ramadan, ina da tabbacin cewa bayan banda gidan damben Kano da kamar misali shi ke riƙe da can a yanzu, ai kullum yana nan, Alasan ya zo. Ina da tabbaci 1000 bisa 1000 sai ya zo. Sha'aban bai zo ba.
Sha'aban bai zo.
Autan Kudawa bai zo ba.
Autan Kudawa bai zo ba.
Zazu bai zo ba. Garkuwar Dutse bai zo ba.
Zazu bai zo ba. Garkuwar Dutse
Bai zo ba, bai zo ba, bai zo ba, bai zo ba. Ba ku yi mai adalci ba.
Bai zo ba. Muslim na ɗan digiri bai zo ba.
Akwai mai adalci ba.
Yar mage bai zo ba.
Ba
Shagon na dada baka zo ba. Dan uwanku ne an kai ma.
Bahagon biyu guda biyu ke akwai.
Bahagon biyu babba da ƙarami duka ba su zo ba.
babu wanda ya zo. Ba ku yi mai halacci ba, ba haka ake rayuwa ba.
Dogon Sisko ya tube ya
Bai yi dambe ba, ba ku yi mai kara ba. Waɗanda ke cikin Sokoto ba ku mai kara ba. Fesar kawai ya dambe. Kuma an bi masha Dogon Shasha ya bige shi jiya. Fesal, na jinjina ma. Ka nuna cewa kana kishin dan uwanka ba kuɗi. Alasan, na jinjina ma. Ko maƙiyan Allah sai ya jinjina ma Alasan. Ka san daga ina ya taso. Bari in buɗe, mahaifiyar Alasan ba ta lahiya, tana asibiti.
Tana asibiti wallahi.
Ya faɗi ba zai zo ba.
Da har ya fasa, na ce daure taho.
Daure ka zo, yaron nan ya ma halacci. Ya ce wallahi mai gida ya mai halacci.
Ya yi ma
Gaskiya ya kamata in zo. Saboda ranar da aka yi ajon Alasan kafin kowa a yi magana.
A kira ta a bata hankuri. Kuma da yake mai ta Fahimta ta ce Je wajen abokin sana'a ka taya shi abin nan.
Shagon Kosila ya fara ɗauko. Ta ce bismillah, sai mai addu'a. Sosai.
Amma ga wasu su waɗanda lafiyar su Fa haɗe ban gadan su ma Kano ba.
Lafiyar su kalau, babu hujja. Ah, shin akwai wanda aka tura mai kuɗi ma bai zo ba yi?
Eh, shi guda shekaran jiya an buge shi. Ali Kanan Bello ya buge Garkuwar Dutse shekaran jiya shi.
To amma dai an tura mai kuɗi ya zo, bai zo ba.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Ba ku yi ma Shagon Kosila adalci ba idan ana magana ta adalci, wanda abin nan ya ɓata min rai. A ce Alasan zai iya baro wani wuri, mahaifiyar shi ba ta lafiya, ya zo. Alasan ya ɗauki kuɗi ya bi ma ya ba a Shagon Kosilaye, wanda ɗan damben kudu ban ga wanda ya zo ya ɗauki komai ya ba Shagon Kosilaye ba. Gaskiya ban ji daɗi ba jiya. Na ji har na je gida na ɓace ki. Wallahi kuma har yanzu da muke magana da kai ban ji daɗin abin nan ba completely, gaskiya ban ji daɗi ba.
To amma su kuma
Saboda ranar da aka zo ranar Shagon Kosilaye, Alasa sai da ya tube ya dambe rana rana. Jiniyo ya dambe, ai kullum ya yi dambe. Amma a ce wai a'a, na Alasan ne, eh, nan na Alasan, Alasan shi na abin nan okay, na tuna Alasan ya yi dambe, Shagon ai kullum ya yi dambe. Duk da ranar da ci aka ma Alasan, Shagon Kosila bai dambe ba, ka sani. Amma jiya da aka zo na Shagon Kosila, Alasan ya dambe, ai kullum ya dambe.
Kwarai da Dogon Shashabe.
Dogon Shashabe ya dambe. Wa'annan idan aka yi magana su, in dai ana magana gidan nan Sokoto, wai kaddara wata dan mu ya dambe.
Kaddara ya dambe.
To waye za ka kawo ma yanzu?
Da Shagon Buɗe ƙwarai.
Waye za ka kawo yanzu? Jamus ba wanda bai dambe ba, ba wanda bai yi ma Shagon Kosila kara ba. Gurmaɗa sun yi sai ma Shagon Kosila kara.
Eh. To amma kuma
Amma Kudawa wayanda ke yan cikin gidan su ba su mai kara ba.
To amma su kuma shugabannin su na ƙasa sun nuna cewa ɗan ɗan ya yi musu wani aiki.
Ban ji daɗi ba.
Saboda sun turo mishi kuɗi naira ɗaiɗai har naira 300,000, sun ba makaɗa, sun ba coaches, a referees nake son in ce. Haka zalika shi wanda ke mai horar da su na jihar Sokoto da voluntary abu yake yi da kanshi.
Shi wannan bawa Allah Eh, sosai, wannan shine kamar koci da shugaba.
Ba biyan shi ake ba, Alhaji Aminu. ɗan Kaduna. Abubakar nake son in ce Abubakar ɗan Kaduna.
Shine koci kuma shine shugaba.
So gaskiya dole mu jinjina mishi.
Mun jinjina mishi. Sannan su ma wayancan na sama din da suka yi mai, muna jinjina muku, kuma dama dai daidai gwargwaro kuna yi.
Kishin da yake nuna Dama suna yi.
Ci gaba da yi.
Gaskiya, suna yi gaskiya.
Amma dai yan damben ku ba su kyauta ma shagon ko silaye ba.
Ya kamata a yi musu faɗa.
Gaskiya.
Cewa shi
Da su yanka musu tara, kowa sai ya ba shagon ko silaye kaza.
To su kaga lokacin da an ka diba muna ya riga ya ƙare.
Dole na ɓace girin wallahi, in da ka bani nan sai na ƙara awa guda ina bala'in nan.
Na sani wallahi, na sani ba.
Saboda me? Saboda ban ji daɗi ba, amma dai ne Allah Subhanahu jini ne.
Ba haɗa da tsohuwa ba. Jini ne, kuma so da yawa in ka tuna da bugun da shagon Altuna ya ma sai kai ta faɗa.
Wallahi na gaya ma kanawa sun cika bai mai irin haka nan.
To shi kai ba ka san magana shagon Altuna nan ne.
To shi kenan ya daidai.
Kai sai ma je ta rasa na hira da shagon Altuna ba.
To idan ka je tambaye shi kuma a gaya mai ya hankali da shi kuma.
Ai baka samu ko naushi ne ba.
Wai wallahi sai ne mai kaca kaca.
Jama'a da karka na ma kawo ƙarshen shi wannan shiri a daidai wannan lokaci a inda
Da Allah da Allah ya haƙuri, akwai magoya baya na Gurmada wayanda suka yi ta kira na suna jinjina min akan wata magana da na yau da kila ba lalle in faɗi ba. Game dai da Alasan nake cewa lalle lalle duniya ba irin, sai suka ce to in dai magana za a yi ta adalci.
Haka ne.
An kira ni, an kira Jaruman Dambe TV, sun ce sun sallama ma wannan maganar. Sannan kuma ina jinjina da godiya ga mutanen Kano. Abin da yasa kullum yana gode mutanen Kano, ni ban taɓa sanin bakane ya kira ni ya zage ni ba wallahi. Duk abin da ake
Lokacin da kai magana sarki biyu ai sun zage ka, ko ka mance ya ni?
A yi wannan ba duk wanda ka je wannan magana ba bakane ne ba, a ban ɗauki wannan kana ba.
A madadin duk wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman abokan aikin mu na sauran tashoshi kamar Jaruman Ƙarƙashin jagorancin Bahagon Shamsu na Emi Zuka kenan, da kuma 'yan mazan jiya TV, Shamsu Shagon Niga TV,
Kana bane wallahi. Dambe TV. Alamin Sokoto TV da kuma Gidan Mu Arewa.
Da Gidan Mu Arewa. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a.